Jama'a, al'ummar garin Bagega da ke jihar Zamfara suna cikin wani mummunan hali a hannun 'yan bindiga. Wato 'yan bindiga dai har yau suna ci gaba da cin karensu babu babbaka a wasu jihohi a arewacin Najeriya. Kowa dai yana sane da abubuwan da ke ci gaba da faruwa. Wasu abubuwan ma dai ba a kawo su kafafen sada zumunta ne, balantana a san halin da ake ciki. Amma akwai abin mamaki a ce yau akwai wani gari a arewacin Najeriya da ya shafe sama da kwanaki 60 ba shiga babu fita, sakamakon yadda 'yan bindiga suka datse al'ummar wannan gari, suka dasa bama-bamai a kan hanyoyin wannan gari, ta yadda idan motocin matafiya ko na jami'an tsaro sun zo wucewa, waɗannan bama-bamai su tashi da su. Haka zalika idan kuma kun fito kun biyo ayari za ku wuce, su buɗe muku wuta. Wanda har ta kai ga wai al'ummar wannan gari suna ikirarin cewa abubuwan amfani sun fara yanke musu, magunguna da sauransu, kai hatta marasa lafiya da ake ɗaukan su a kai su asibitan da suke wajen wannan gari, yanzu babu hanyar da za a ɗauke su a kai su a wannan gari. Abubuwa da dama sun faru a 'yan kwanakin baya, an ga motocin 'yan sanda sun zo wucewa, yadda dai waɗannan mutanen ƙauye suke ba da labari, bom ya tashi da motocin waɗannan 'yan sanda. Zan saka muku duk a bidiyo ku gani domin ku tabbatar da shaidar gani da ido. Kai, wannan gari ya kai ga 'yan bindiga suna iya dira kasuwa tsakar rana ana kasuwanci, su farma mutane, su kama na kamawa, su tafi da su. Kafin dai in ce wani abu, bari in saka muku bidiyoyi ɗaya bayan ɗaya ku ga halin da al'ummar wannan gari suka tsinci kansu a ciki, da irin maganganun da suke yi na cewa bama-bamai akan hanyoyin wucewar mota, na jami'an tsaro ba su tsira ba, na al'ummar gari ba su tsira ba. Kai har da lokacin da 'yan bindigan ma suka yi nasarar tarwatsa wata motar 'yan sanda kuma suka ƙona ta, da dai sauran abubuwa makamantan haka. Bari in saka muku waɗannan bidiyo ku kalla kafin daga bisani mu biyo da sharhi a kai.
Ina kake jama'ar? Yawa, to bidiyo. Alhamdulillah rabbi.
Mun gani ka zo an kama Allah ya kama.
Gashi.
Allah ya kama da
Lawali, ba mu leta. Lawali, ba mu leta.
Some jakka ne mai gida Yakubu ne. Ga suna sai fata-fata. Ƙwarai. Alhamdulillah.
Mun isko su nan suna ta kwasan mutanen su suna harba.
Alhamdulillah, mun samu nasarar kunkuru ta bakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan jami'an tsaronmu ne, wato Joint Task Force na Zamfara, waɗanda suke fama da yaƙar 'yan ta'addan daji, wanda suna kan hanyar su na wadda take kan Bagega Anka a jihar Zamfara, Zamfaran Najeriya, yayin da suka taka IED akan hanya. Kun ga irin damejin da iya motarsu. A bidiyon da na ɗora ɗazu za ku ga yadda bayan sun tafi, saboda baya da za su yi da motar, bayan sun kwashe duk abin da yake da muhimmanci sun tafi, yan fashin daji suka biyo baya, suka zo su ma suka yi abin da za su yi, suka saka wa abin da ya rage na motar wuta. Wayannan mutane muna musu addu'ar kariya. 'Yan sandanmu, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Wayannan mutane su kuma Allah ya tsine musu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kai. Subhanallahi, la ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mu je, mu je kai, mu je kai ba tsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da bakin gari ka ice ka zo ka saye su. Irin Bagega ko magi bai shiga garin Bagega. Yunwa ta kama su, suna cikin bala'i, suna cikin hukuba, suna cikin masifa. Don haka kira na ga gwamnatin jiha da ita ta tarayya musamman wadda tsaron yake hannunta. To ga halin da ake ciki. Yanzu haka kunkurun da an ka ƙone da bam ya ƙone tana can ta buwaye a ɗauko. Hanyar Bagega zuwa Anka ta ruhe, ba yunwa ma ta yi niyyar kashe su. Kiran da nika ga gwamnati ta kafa, gwamnatin jiha ta kafa kwamiti mai ƙarfi Wanda za a je a jajanta ma waɗannan al'umma na.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Kasim Sani Bagega. Ina son in yi amfani da wannan dama domin in kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da kuma gwamnatin ƙaramar hukuma tamu a bisa halin da muka shiga mu al'ummar Bagega. Yau kusan kwanan mu 58 babu mai iko ya taka ya tafi wani gari domin sayo wani abu, ko wani daga wani gari ya shigo daga Anka ko Gusau ko Sokoto ko wani wuri da zai shigowa ya kawo mana wani abu ko mu sai wani abu mu kai. Dole har yanzu mun kai ma halin la haula wala quwwata illa billah. Magi, gishiri, manja sun yi wuya. Baka da wani abu wanda aka ɗauko a saye domin babu mai ko da mutum ya saye bai da wata hanya da zai iya hitar da shi. Game da marasa lafiya wanda ka buƙatar bayan da ya kamata a ce an ɗauka an hita da su zuwa asibiti. A rubuta ma yanzu, a rubuta ma common paracetamol syrup wannan cikin garin nan babu. Wanda gwamnati kuma bata kawo mana ɗaukin gaggawa ba game da wannan ibtila'i da ya same mu. Muna da jami'an tsaro suna gwargwadon bakin wayoyinsu don nan cikin gari suna ba da kariya. Kuma so da a ready a ce za su yi escort domin a hita a ce su yi mana hito kenan a kai a su wani abu. Amma babban matsalar da muka fama da ita shine dashe-dashen bam a saman wannan hanya. Wanda su jami'an tsaron nan suna da kunkuraye. Idan matsalar ɓarayi ce wanda za a ce su kwanta ko su buɗe masu wuta, ba za su iya ba saboda mi gudun kar su je su taka bam. Yanzu magana gada nake gai, akwai mota uku sama hanyar na wadda ko ɗauko ta ba ba. Akwai ta fasinjoji guda biyu. Akwai ta ma'aikata wanda su ne suka zo su cire bam ɗin kuma ta tashi da su. Gashi yau sati 3 ko babu wani magana. Kiran mu ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, ya za a yi su zo su hanyar nan ta zama sat. Ba wai injiniyoyi su zo su cire bam ɗin ba kawai su tafi su. A bar wa jami'an tsaron mu nan na Bagega da na Anka a injiniyoyi na wanda duk lokacin da za su hita ko patrol ne ko hitar da mutane, escort kenan da aka cewa a je a yi sayayya, ya kasance akwai injiniyan da zai zo ya safiyo wanda yake suke tare da shi ya safiyo hanya. Ba wai injiniya kawai zo ya cire bam bai taya ba. Saboda mutanen nan ana cire bam ɗin nan yau da daddare suna iya sa wuri, wanda kuma haɗari ne ga rayuwar mu, saboda ya tashi da mota ɗaya, ya tashi da mota biyu, ya tashi da mota uku. Tun ma al'umma ne muna son mu yi rayuwa yanda kowa yake yin rayuwa. Ka zo cikin gari an killace ka, ko gidan yari aka kai ka ya kamata, ko gidan yari aka kai ka ana kula da kai. Don Allah, don Allah, hukumomi da hukumomin tsaro da hukumomi na siyasa, don Allah su taimaka mana, su taimake mu a wannan halin da muke ciki. Na gode ƙwarai.
To jama'a, kamar yadda kuka saurara, wannan fa shine halin da al'ummar wannan gari suka tsinci kansu a ciki. Kai ka ce babu gwamnati ma a jihar, babu mahukunta. Wannan lamari akwai ban al'ajabi, akwai ban mamaki. A ce 'yan bindiga sun addabi al'umma, sun zama alaƙaƙai, kuma ga dai 'yan bindigan nan kuna kallon su a cikin bidiyo, ba wasu mutane ba ne masu nau'in wata ƙira da za a ce sun gagara a kashe su, ba aljanu ba ne, ba ɓacewa suke ba, a'a, ga su nan dai muna kallon su 'yan iska ne, 'yan ta'adda, wanda idan aka nuna maka lafiyayyun jami'an tsaron Najeriya a ce maka ai faɗa ko da hannu ne da haƙora za su iya kashe waɗannan 'yan iskan 'yan ta'addan. Amma wai su ne suke gagarar mahukunta, har a ce sun ma gari blockade, sun kewaye wannan gari, sun dasa bama-bamai a kan hanya, motocin 'yan sanda su zo su tarwatse, mutanen gari su zo ba za su wuce ba. Wai yanzu a ce marasa lafiyan wannan gari ba ma ba hanyar za a ba a ɗauke su a fitar da su daga wannan gari, abinci bai shiga, magani kuna ji daga bakin su, common magani paracetamol babu, wani ma cewa ya kai magi, wannan kayayyakin masarufi da za a yi amfani da su shiga wannan gari ya gagara. A Najeriya fa, a Zamfara ake wannan. Wannan lamari akwai ban al'ajabi da akwai ban mamaki, wanda wani lokaci a duk ta yadda za ka kalli wannan abun sai ka ga cewa akwai sakaci a ciki. Jama'a, waɗannan 'yan bindiga fa mutane ne kamar kowa, ba aljanu ba ne, suna numfashi, in aka harbe su suna mutuwa, kuma adadinsu bai kai adadin jami'an tsaron Najeriya ba. A kullum ana cewa jami'ai sun yi ƙaranci. Aƙalla a jami'an tsaron Najeriya an ce muna da jami'an tsaro sama da 750,000. A bar shi muna da sama da 750,000. 'Yan ta'addan nan gabaki ɗayansu ƙwaya nawa ne? Na rantse muku da Allah, har yau rankatakaf 'yan ta'addan da ke arewacin Najeriya ba su kai 100,000 ba.
So ɗan ta'adda kimanin 100,000, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba su kai adadin wannan yawan ba. To kun ga ko faɗa za a yi na yawa, jami'an tsaron mu sun fi su. Ana fa iya ɗaukan ɗan sanda ƙwaya ɗaya 30,000 a kai wata jiha za a gudanar da zaɓe. Yau a ɗiba ɗan sanda 30,000, soja 30,000, a ce an ƙaddamar da wani gagarumin yaƙi a kan 'yan ta'adda ta sama ta ƙasa. Kuna ganin ɗan ta'addan nan ƙwaya nawa za su ƙare? Wallahi ko dai su gudu su bar Najeriya ko kuma gaba ɗaya sai an kashe su. Amma kai ka rasa wai menene dalilin da yasa ba za a hallaka 'yan ta'addan nan ba? Menene dalilin da yasa ba za a yi ta ta ƙare ba, kawai kowa ya zo huta? Kai, na fa sha gaya muku, idan volunteers ake nema, matasa wanda za su ba da haɗin kai a haɗa su da jami'an tsaro a je a farma 'yan ta'addan nan, na rantse da Allah yadda ran mutane ya ɓaci, idan mutum miliyan 2 ake nema, wallahi sai an same su. Saboda wannan abin tura ta kai bango. Ya za a ce 'yan iska su ta kashe mutane kawai a banza a wofi, su kama mata, su kama ƙananan yara, su je makarantu su ɗiba mutane? Wannan wani irin iskanci ne? Yadda suke ji suna da numfashi, haka al'ummar gari suke ji suna da numfashi. An kai gargarar da za a ba wa mutane dama irin wacce suke da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, al'umma za su iya shiga daji, babu wani ɗan ta'adda da ya isa ya rage. Wannan al'amari akwai ban haushi, akwai baƙin ciki, akwai takaici. Ka rasa ma wurin wa za ka kai kuka. Malaman addini ne, sarakuna ne, 'yan siyasa ne, su ba ma ta matsalar ku suke ba, su ta matsalar kujerunsu suke na zaɓe. Mu kuma ƙasƙantattu, tozartattun talakawa, da zarar ka zo ka kawo wata shawara, a yi ta musu da kai, ana gaddama da kai, ana ai shawarar ka ba ta ba, ta kaza ya kamata a yi. Gurin musu akan shawarar da ka kawo ma sai a bari ayyukan ta'addanci su gaba da yaɗuwa. Wannan abin na ɗaya daga cikin abin da ke sosa min rai. Yau da za a ce ga wata hanya ɗaya a bi ta za a samu ƙarshen matsalar rashin tsaro. To ka ta musu da ƴan uwanka talakawa kenan akan wani yana cewa ta dace, wani yana cewa bata dace ba. A zo a yi ta zage-zage, ana cin mutunci, amma kasa cimma abin da ake so a cimmawa. Shi yasa wani lokaci su kansu manyan ƙasar nan suke komawa gefe su ƙi tsoma baki. Domin wani mutum in ya fito ya ce ga wata mafita, in mafitan nan wani bata mai daɗi ba, sai ya ce ai 'yan ta'adda yake goyon baya. Haka dai abubuwa sun ƙi daidaita. Wai wani irin rayuwa muka tsinci kanmu ne a ciki? Yanzu jama'a, ku duba abin da ya faru a Maiduguri. A 'yan makaranta fa suna tsaka da zana jarabawa ta NECO aka farma makarantar nan, aka je aka kashe malami, aka ɗiba ɗalibai, aka yi daji da su. Wannan wani irin abu ne? Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wace irin al'umma ce? A jiya na sanya muku kaɗan daga cikin abubuwan da suka faru a wannan makaranta da ke Maiduguri a Lassa. A yau ma wasu bidiyo sun ɗan ƙara bayyana. Ɗaya daga cikin malaman makarantar ya ƙara ba da bayani filla-filla da wannan lamari ya kasance. Bari in sa muku bidiyon ku saurari jawabai daga bakin shi.
Nake dike ya ga fito nan yana leke-leke haka fa, in na kwanakin baya da ana zuwa ta baya da leke-leke. Ya ce ka fita ka duba, na fita daidai nan nake. Sai wani a nan kawai sai na ga mashina suna dawowa haka. Da sun iso nan haka, na ce kai wani babban, na ce ma yara ku gudu. Kafin shi ɗauki kenan nan, fuska sun gaba, ko da kwai gaba. Suka kama mala polo a nan. Bai su nama jiki itace can. To mutum ɗaya da ya bi ni ma har ya cafke mun riga. Na bi shi da keke haka ya je faɗa bakin kwalta, na samu na kubce na tafi. Wai in tsaya wai. Ka gani? Wai in tsaya, na ce ya in tsaya, ana ba zai yi ba, haka na bi shi da keke, haka bakin kwalta ya kwashe shi ya faɗi. Sai suka kama, suka raba yaran kashi biyu a nan. Na ce ma yaran kar ku koma ba, ina ga musu da yarfa. Wuya mata don sai zai kuɗi mai da danwa da danwa. Suka raba kashi biyu sai suka koma cikin makaranta, mu kuma haka muka yi gaba. Sai yanzu daga baya ne ka zo ka kashe wannan mutum a bayan mu kenan, da Madam Justina an tafi da ita, da Madam Angelina Aruba nan an tafi da ita. Eh. Angelina Iliya. To. Oh, na makaranta ko? Na Na kanwarsa.
Kanwarsa.
A to ka aje, kai sai da makaranta. Kai ko? Ka bari, kai ya saka jakan.
Za a zuwa, za a zuwa. Daga daji. Eh, na kawo daga daji din shi ne.
Sun tafi Iliya. To zan mu kwata ne? Eh, na mace.
To Jama'a, wannan fa shine irin abubuwan da ke ci gaba da faruwa a yankin arewacin Najeriya. Sai dai mu ci gaba da addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsirar mana da wasu jajirtattun mutane, shugabanni, jagorori wanda za su tsaya tsayin daka su ceto mu daga wannan fitina da take ci gaba da addaban mu kafin ta wuce gona da iri, ta kai matakin da wannan yanki zai zama tamkar ana rayuwa ne a dajin da bai da ƙofa, kawai kowa zai abin da ya ga dama, ma'ana babu gwamnati. Kusan abin ma da yake faruwa kenan, tunda yanzu mai bambancin ma da gwamnatin ko babu, tunda har ana iya sa haraji a gari kuma akwai jami'an tsaro, ba za su iya zuwa su taimaka muku ba ku biya wannan haraji. Ana iya zuwa a kewaye gari, babu shiga babu fita. Ana iya zuwa ɗalibai suna karatu a sace su, babu abin da zai faru. To jama'a, me ya rage? Fata dai muke da addu'a Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya taƙaita lamarin, kar lamarin ya wuce haka, arewa ta zama kawai babu gwamnati, kawai duk wanda yake da ƙarfi shi yake da iko, a mu kasance a irin wannan rayuwa da muke ganin ƙasashenmu na maƙota suna tsintan kansa a irin wannan yanayi. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tseratar da mu, Allah ya kawo mana jagorori waɗanda za su kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.